Maker Productions.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yau haske.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yo haske. Kundin Bahaushiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya. Albishirin masu sauraron wannan tasha tamu mai albarka ta Kundin Bahaushiya. Kundin Bahaushiya ta shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun labaran littattafan Hausa masu ilimantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Kundin Bahaushiya bata tsaya iya nan ba, za ta antaya duniyar Kannywood domin kawo muku ƙayatattun fina-finan Hausa. Har ila yau Kundin Bahaushiya bata tsaya a nan ba, za ta dinga koyar da wasu karatukan da suka shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta a turanci. Kada ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko channel ɗinmu na Kundin Bahaushiya, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zai dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. A yau za mu fara da karanta muku littafin Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id, inkiya Sidiya. Marubuciyar ta fara da shimfiɗa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Ina roƙon Allah yadda na fara wannan littafi lafiya ya bani ikon kammala shi lafiya. Godiya ga dukkan masoya na masu bibiyar littafaina. A duk inda kuke a faɗin duniya, Sidiya na matuƙar ƙaunar ku fi sabilillahi. Ta ɗora da cewa labarin Isuhu Magini labari ne mai ɗauke da darussa, duk da cewar gajeren labari ne, amma kaso 90 cikin 100 na labarin barkwanci ne. Da fatar za ku biyo ni cikin wannan ƙayataccen labarin don jin mai ya ƙunsa. Na gode. Shafi na farko. Garin Dazza wani ƙaramin ƙauye ne da ke ƙaramar hukumar Ancau a jihar Kaduna. Tsakaninsa da birni aƙalla ba ƙasar ba tafiyar kilomita 40 da ‘yan kai ne. Dukkan mutanen ƙauyen babban burinsu bai wuce a ce yau ga su a birni ba. Gari ne mai ɗauke da yawan matsegumta. Babban sana'ar matan wannan ƙauyen bai wuce gulma da kucin gwila ba. Ba a ba su wutan NEPA daga shekara sai shekara. Duk lokacin da aka kawo ta sau biyu a shekara, to haƙiƙa ba ƙaramin sa'a suka taka ba. Tsanani ma idan an kawo wutar ta yi awa 1, awa 2 da rabi shine ta daɗe ainun. Ruwan famfo kuwa sai dai su ji labarin shi. Kullum 'yan matan garin sukan yi ayari su tafi gulbin Narigaka da ke yamma da wannan ƙauyen su ɗebo ruwa. Gidan Isuhu Magini na ɗaya daga cikin gidajen da ke wannan ƙauyen. Shi dai Malam Isuhu sana'ar shi gini ce, sai noma idan kaka ta tsaya. Mutum ne shi mai tsananin haƙuri da shan ya raɗa, amma duk ran da aka kai shi kul bai iya ba. Allah ya haɗa shi da wasu jarababbun mata. Uwar gidan mai suna Meramu ya auro ta ne daga wani ƙauye mai suna Kanyi a jihar Katsina. Ita kuma amaryar mai suna Izawaka ‘yar ƙauyar Dange ce da ke jihar Sokoto. A kullum ta Allah idan ba a yi dambe a gidan Isuhu Magini ba shine an yi sau 5, to shine ranar ba su yi faɗa ba. Ko da yaushe gori Izawaka ke yi wa Meramu akan cewa ita auren soyayya ta yi da Isuhun. Ita ko Meramun kakar bashi ce aka bai wa Isuhun domin warware tsohon bashi tsakanin iyaye. Ita kuma Meramu kullum ta Allah gori take yi wa Izawakan akan ita take haihuwar kyawawan 'ya'ya waɗanda ko girma suka yi wuf ɗaya za a yi a kwashe mata su ba tare da an ƙunsa musu lallen farin jini ba.
Babban gida ne ginin ƙauye wanda yake ɗaki na kallon ɗaki. Gidan na ɗauke da sassa daban-daban wanda gado ne da su Isuhun suka gada a gurin mahaifinsu mai suna Abba Bakurma. Mutanen da ke gidan aƙalla cikin ban ƙayyade ba za su kai sama da 30 ko ma fiye da haka. Kuma matan Isuhu suke dafa abincin gidan gaba ɗaya, tun daga mahaifiyar shi mai suna Dubu da sauran 'ya'yanta, sai kuma kishiyarta mai suna Dawa, ita ma da nata tawagar. Ƙa'idar gidan shine ba a abincin rana, da daddare kuma tuwon masara ne ko na dawa wanda ake cewa tuwon datsa mara tankaɗe. Da safe kuwa dukkan yaran gidan Isuhu kan bi su da mutala-mutala, wato ₦20 na kari, manyan kuma ya ba su wazo biya, wato ₦50. Kishi ake kwamawa a gidan ba ni da kishi ba. Ranar wata yammacin Laraba, Miramu ta fito da gudu tana kwarara amai kamar za ta amaye 'ya'yan hanjinta, wanda a ranar ita ce ta fita girki. Izawaka na ta labule ta laɓe tana kallonta har lokacin da ta gama ta wanke jikinta ta koma ɗaki. Wasila 'yar Meramu ta uku ta ce, "Sannu babarmu, bari in je in gayo wa babanmu, na san yana dandali." Kai kawai Meramu ta gyaɗa saboda tsabar zazzaɓin da take ji. Magana ma ba za ta iya ba. Wasila ta je ta dawo. Meramu ta ce, "Kin gan shi kuwa?" Wasila ta ce, "A'a, baya nan, an ce wai ya tafi dawa, amma na haɗu ɗan Asabe, na ce ya kira shi da salurar shi ya gaya masa, kuma an kira shi, ya ce zai taho miki da magani." Komawa Meramu ta yi ta kwanta, nan take bacci ya kwashe ta. Dare na yi Izawaka ta caɓa kwalliya ta sha gazar da kaɗan ya rage ya taɓo kunnenta. Ga jan baki ta yi dame-dame da shi, tun daga kan hanci har ƙasan haɓa. Ta kashe ɗaurin nan ya kalli gabas maso arewa. Ta ja kujera ta zauna a bakin ƙofa tana jiran shigowar Isuhu. Isuhu ba shi ya shigo gida ba sai wuraren 8:30 na dare. Tana zaune ta ga yayi hanyar shiga ɗakin Meramu da leda a hannun shi. Da sauri ta miƙe ta tashi ta sha gaban shi tare da janyo rigar shi ta baya. Tana cewa, "To, to Allah ya toni asirinku, makirai algungumai. Dama an daɗe ana faɗa man kuna cin amana ta ban yadda ba, sai yau da ni kama ku dumu-dumu." Ta ƙarasa maganan hannunta riƙe da rigar shi tana jijjiga kai. Dubanta Isuhu ya yi tare da cewa, "Baki san ba ta da lafiya ba ne? Shi ne zan duba jikin nata in ba ta magani." Cike da tsiwa, Izawaka ta ce, "To da nisan ba ta jin daɗi magani zan ba ta koko yaya kaka nuhi? Sannan walla yau in kaga ka shiga ɗakin ganata, sai in mala'ikan mutuwa na ya zo ɗaukar ranta, an ka ce ka taho ga wasiya, shi na ɗai zambarin ka shiga ku yi sallama." Isu ya ce, "Asha, don Allah ki yi haƙuri in ba ta magani. Idan ma kina ganin zama zan yi, to mu shiga tare." Izawaka ta ce, "Wa ni Allah ka tsaron da shiga ɗakin kishiya in kwaso masassara. Kuma wallahi ba magani za ka bata ba. Yau kwazo kwattaru sai dai ka hankura har ranar sanwata sannan. Amma yau wallahi dusi Nana, ma'ana yau dutinta ne." Ba yadda Isu ya iya, haka ya haƙura don ya san halin masifafiyar Izawakan. Ya san matuƙar ya matsa yau sai ya shiga ɗakin Meramu, to fa idan ta fara masifa har garin Allah ya waye. Ganin baya da niyyar tafiya ya sa ta ce, "Wai mi kaka jira kuma Isuhu? Kakka so ka ɓata min rai da tsohon daren gadon Allah, kaji shige mu tahi." Haka ya shige suka wuce ɗakinta. Suna shiga ta datse ƙofa sannan ta dube shi ta ce, "Tuɓe." Da mamaki Isuhu ya kalle ta sannan ya ce, "Ban gane in tuɓe ba." Izawaka ta fashe da kuka tare da cewa, "Wallahi tsugunne bata ƙare maka ba Isuhu, don walla yau ko zo ko taru sai na samu ciki. Tsabar cin amana da son kai irin naka shi na mayar mu ɗai ka samun ciki ni ban da ni, wato tun da baka ƙaunata ni ka ban da nan ƙuda na min hamma. Isuhu, yau rahin asirinka na duniya kamar in samu ciki shi na ɗai a kwanciyar hankalinka."
Ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke cikin ran shi ya ce, "Yau tawa ta same ni." A fili kuwa ya ce, "To na ji, ba dai ciki ba, ki kwantar da hankalinki. Yanzu in samu in ci abinci mana." Zaro ido Izawaka ta yi tare da cewa, "I don ɗaya ba ka sona, ai na gane mugunta ta kuka yi min. In ba mugunta ba, a ce gidan ga duk an ka tashi Mero muka fara samun ciki, ni tun da ba ka sona ina nan zaune wangale. Wallahi Isuhu, yau duk ban samu ciki ba, gobe gidanmu ne." Isuhu ya ce, "Ba di ciki ba, ina ce shi ne matsalar." Izawaka ta ce, "I shi ɗaina, kuma da an yi an wuce wurin." Ya ce, "To shi kenan, ki kwantar da hankalinki, in dai ciki ne kamar kin same shi." Izawaka ta washe baki don murna da farin cikin da ya mamaye ta. Washe gari ya kama ranar Asabar, wanda rana ce ta cin kasuwar ƙauyen Dazza. Dukan mutanen garin sukan hallara domin cin kasuwa. Mai wata sana'a kuma yakan fitar da ita zuwa kasuwa don a siya da wuri a bashi kuɗin shi. 'Yan matan garin kuwa za ka gansu sun caɓa ado, dan da yawansu ta nan suke samun mazajen aure. Da safe sai da Isuhu ya kai kaici Izawaka ta shiga maƙota bin bashi. Ya yi suruf ya shige ɗakin Meramu don ya dubo jikinta. Sallama ɗauke a bakin shi ya shiga ɗakin. Meramu ta yi banza da shi kamar ma Allah bai yi halittar mutum a wurin ba. Ya ce, "Yanzu ni za ki wulaƙanta, Mero? Ina yi miki sannu da jiki shine kika wulaƙanta ni?" Wani guntun tsaki Meramu ta ja tare da cewa, "Sai yanzu ka ga damar zuwa duba ni? To ban mutu ba, da sauran kwana na a gaba. Ka jira idan lokaci na yayi sai ka zo ɗaukan gawa." Ta ƙarasa maganan tana kakkaɓe zanin gadon da ta tashi a kai. Ya kusa mintuna 5 a tsaye yana ta aikin ba Meramu haƙuri, amma ta yi kunnen uwar shegu da shi. Jiwon muryar Izawaka da Isuhu ya yi ta shigo tana ta faman bambami, ya sa ya yi wuf ya fice, sai gashi ya bayyana a tsakar gida. Izawaka, "Idan ba an maishe ni sha-sha-sha ibar ruwan wutur ba, ya za a yi in dinga sintirin bin kuɗi na kina min yawo da hankali? Kullum ni je ki ce min in ƙara hankuri, ni walla ko da an ka yi rabon hankuri kwana ni kai don ki ji in haɗa miki." Wani guntun zaƙi tsaki Izawaka ta ja kafin ta ce, "Amma na san yadda zan yi da ke." Murmushi Isuhu ya ƙaƙaro yana cewa, "Yau kuma wa ya taɓo min ke ne babbar babar Sari'u?" Wani irin harara ta wurga masa tare da cewa, "Kai hai, samnan banza da yohi, gudu nan ba ni waje in wuce tun kamin in sauke haushi na kanka. Ka ji na faɗa ma, duk namijin arziki na kasuwa zuwa wanga lokaci, amma kai kana nan ka tare gindin mata. Ka san tusar budurwa, ka san ta bazawara." Ta faɗa tare da yowa kan shi kamar za ta faɗa masa. Da sauri Isu ya bata hanya don ya san ba kai bane ya ishi Izawaka. Ɗaki ta wuce ta ci gaba da masifarta, don Izawaka ba dai jini ne da mita ba. Shi kuwa Isuhu ya san tun da yau tashin hankali take ji, bai ga ta zama a gida ba. Don haka ya har haɗa kayan hatsin shi ya fita zuwa kasuwa. Da rana mutanen gidan na zazzaune bakin icen durumin da ke tsakar gida, wanda kusan kullum nan ne dandalin su na shan iska, musamman lokacin zafi. ‘Yar gwaggo ce ta aiko wa yaya mahaifiyarsu Isuhu abinci, don haka ake kiranta. Aka ɗauko tire aka kakkasa, kowa ya kwashi nashi, sai hirar suke sha suna raha. Ana haka sai ga Izawaka ta bayyana, nan fa kowa ya kama kanshi, don ba ƙaramin aikin ta bane ta tarwatsa wurin. Izawaka na ganin kwanon abinci ta shiga washe baki, ƙarasowa sai ta zauna tana faɗin, "Yau kuma mi aka samo mana ne, yaya?" Ta faɗa tare da jawo kwanon abincin da ke gaban yaya. Yaya ta ce, "Jalof ce ‘'yar gwaggo ta yi ta aiko min, kin san ‘'yan su ‘'yan gwaggo su ne ‘'yan gayu." Cika hannu Izawaka ta yi ta watsa shinkafar a baki. Yaya na ta yiɗaɗa abincin, a tunaninta ko yawa Izawaka daɗi ne ya sa har ta ci.
Don ita kowa ya santa da gune abu. Sai da Izawaka ta cinye sannan ta dubi yaya ta ce, "Shin mi kice sunan shinkafar ga?" Cike da jin daɗi yaya ta ce, "Dafa duka." Izawaka ta sheƙe da dariya tana faɗin, "To wallahi ƙara ma da kinka gyara, dun wallahi wanga ba jalof ta ba, dafa duka. Dai kinka ce ko?" Ɗaya daga cikin surukan gidan mai suna Jimma ta ce, "Haba Izawaka, to ina ma laifi wanda ya aiko maka da abin shi, ni ko ban ga abin aibin shinkafar nan ba." Izawaka ta yi caraf dan dama jira take yi. Ta ce, "Yo dama yaushe za ki ga aibunta, gida babu, uwar kayi na yi? Kwaɗi ba a tambaye ki ba jikar a kukuturu? Da ke ni kai, ko kin ji na ambato sunanki cikin magana ta? Ni wa kin ganni nan ban son shishigi da shiga shara ba shanu. Dan ba abun kunya na ba in wa mutum hitsari bisa kai, wallahi kin ji na faɗa miki. Yo dama ina za ki san jalof? An ji manja da magi babu a gida. Ke bari in faɗa miki dan ki gane bambancin ko ba yau ba. Kin dai ga akwai jalof, ita ce wacce ta ji mai da kayan miya. Akwai jollof rice, ita ko ita ce wacce ta ji haɗin kayan lambu, su kabeji da sauransu. Akwai kuma jalo-jalo ta 'yan kucikar ku mutu. Akwai kuma jallabiya, manjan 20 gishirin 10. To ke ji bambancin." Matan wurin suka sheƙe da dariya. Ita ma Izawakar dariyar take yi. Ta ce, "To kun dai jirai." Aliya ce ta zagayo ‘'yar Izawaka tana cewa, "Babar ma'aurarki ta tausa." Izawaka ta ce, "To don ubanki ba za ki je ki duba min ba? Kin ka tsaya sororo kawai icen dabino, hegiya mai halin ubanta." Juyawa Aliya ta yi ta koma don ta duba awarar. Izawaka ta ce, "Bari dai in tashi don na san waccan sabnar ba ta da kataɓus, yarinya kamar halittar roba, jiki ko ina a ɗaɗɗaure kamar wacce aka wa halittar mashin." Miƙewa sai tare da cewa, "To Allah amfana, jama'a ni dai nayi nan, Allah ya sada mu da alkhairi." Jumma ta dube ta ce, "O Allah, ni wai yaushe Izawaka za ta yi hankali ne, mutum ya girma amma bai san ya girma ba. Ta aurar da 'ya'ya amma hankali ya iya zauna mata." A tunanin Jumma Izawaka bata ji ta bane, ta manta Izawaka da ji kaman bera. Ba tare da ta waigo ba ta ce, "Sai da kin kai arzikin sawomin shi kasuwa sannan zan yi shi samna kawai. Shi yasa Allah ya baki haka, ga kinan jiya yau wa muduwa mai kayanta babu ci gaba. Sai gumi dai kan ba abun yi bane, tun wuri gwanda ki sake hali, kin ji na faɗa miki." Ta ƙarasa maganan daidai lokacin da ta shige katangar sashen su. Tun daga nan ta fara rafka salati ganin aika-aikan da Aliya take mata a sana'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A zabura Aliya ta ɗago tana kallon ta. Cike da masifa Izawaka ta ce, "Ni a haka? Mina na mi kika in fara tambayar ki?" Turo baki Aliya ta fara yi duk da a tsorace take, amma inda sabo turo baki ya riga ya zama mata jiki saboda tsabar sangarta. Ta ce, "To babar mu ba ke kika ce in duba miki ba, to shine na zo, ko da na zo ma har ya fara zubewa, shine nake juyawa ko zai rage zubewan. Sai na ga kuma yana ci gaba." Tafa hannu Izawaka ta shiga yi tare da cewa, "Yanzu dan ɗaya tsabar rashin sanin ciwon kai da samnanci, wani shegen ya kwaɗa miki ana juya ruwan awara idan yana bisa wuta yana tausa, ko baƙin cikin ne irin na ubanki da ya kai min ke ma kin ka ɗau hali. Wallahi mai hana in ci ubanki ba, mai hana in ci ubanki ɗanye yau ban gan shi ba. Wallahi Aliya mai hana in ci ubanki ɗanye yau ban gan shi ba, dun bai ma zo duniyar gaba." Kuka Aliya ta shiga yi tana faɗin, "Dan Allah babar mu ki ya haƙuri, ba zan sake ba." Damƙo wuyar rigarta Izawaka ta yi ta haɗa ta da ƙasa ta fara jibga kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta. Cike da takaici Izawaka ta ci gaba da zabga mata ashar tana faɗin, "Shi yasa ba za ki auri ba, ni na san da jini na kin ka biyo, tuni kina gidan Ɗangwate ko ɗan tata, amma da yake jinin ubanki ne ƙakinan jiya iyau ba mai tayawa, sai ka ce kayan wanki."
Hegiya da goshi kamar jirgi ya danno kai, mai ya ƙare. Allah ya cece ki. Haka ta yi ta bambami, sannan ta je ta fara gyara awarar da rabi duk ya zube a ƙasa. Tana cikin yin awarar aka ɓarke da ruwan sama. Dama garin tuni ya haɗe da hadari. Gashi a ranar Izawaƙa ce da girki, kuma a tsarinta duk ran da aka yi ruwa ba za ta yi girki ba. Idan ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba wanda ya isa ya sanya ta girki dole. Musamman ma gashi kowa tsoronta yake ji, babu mai iya tunkarar ta kai tsaye. To, masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.